أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم. إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Talata, daren 2 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya dace da daren 12 ga watan Maris a zahar 2024. Allah malaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma cikin wannan wata mai yawan albarka, cikin wannan masallaci namu na Uthman bin Fodiyo a wannan gari namu na Jalingo. Muna roƙon Allah malaukakin sarki ya mana jagora cikin wannan majalisi na tafsiri. Kada mu ce komai sai abin da zai yarda da shi, sai abin da ya dace da sunnar manzonsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ba mu gushe ba, muna cikin Suratul Hijri. Karatunmu kuma zai fara daga aya ta 10, wanda Allah ke cewa: ولقد أرسلنا من
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين.
Na'am. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا. Hakika mun aiko da manzanni gabaninka, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kai ne farau ba. Mun aiko su في شيع، أي الفرق الأولين، في شيع الأولين، في فرق الأولين. Mun aiko su cikin ƙungiyoyin al'ummar farko. Mun aiko su cikin jama'o'in al'ummar farko.
Wal idafatu min qabili idafati al-mawsufi li sifati. Idafa da take cikin wannan aya da aka ce shiya'i, sai aka ce al-awwalin, wato aka ce ƙungiyoyin mutanen farko. Wannan yana daga cikin babin abin da ake kiransa danganta abin da aka sifanta zuwa ga sifa. A nan ina ne sifa, ina ne mausuf? Shiya shi ne mausuf, al'awwalin ita ce sifa. Wato kamar ana cewa ne walaƙar arsalna min qablika fi shiya'il awwalin, haƙiƙa mun aiko gabaninka manzanni cikin jama'o'i ko kuma ƙungiyoyi na farko. Kaga ƙungiyoyin an sifanta su da na farko. Wannan kuma yana zuwa cikin kowane harshe. Kana iya cewa abin nan farin gida, ko ka ce dogon bene. Kaga nan ka yi idafar abin nan mausufi zuwa ga sifa. Da cewar ka farin gida da cewar ka gida fari duk ma'anar su ne. In ka ce gida fari, ka sifanta gidan da me? Da fari. In ka ce farin gida, ka yi idafar me? Ka yi idafar mausufi zuwa ga sifa. Uslubi ne da yake cikin Larabci, uslubi ne da yake kusan cikin dukkan harsuna da jama'a suke amfani da su. To me shi'a? Shi'a jam'u shi'ati. Shi'a magoya baya, shi'a ƙungiya. Ƙungiyar nan ko ta mutanen kirki ko ta mutanen banza, duk ana kiranta shi'a. Aka ce shi'atu fulanin, magoya bayan wani, ya yi zamanto wani mutumin kirki ne, ko shi'atu fulanin, magoya bayan wani, ya yi zamanto wani mutumin banza ne. Saboda haka wannan lafazi na shi'a yana nufin ƙungiya, yana nufin group. Group ɗin zai iya zamantowa na kirki ko ya zamanto ba na kirki ba. Annabi Allah madaukakin sarki ya ambaci Annabi Nuhu da ya zo ambaton Annabi Ibrahim, sai ya ce wa inna min shi'atihi.
Wa inna min shi'atihi la Ibrahim.
To kaga ana nufin magoya bayansa. Daga cikin magoya bayan Annabi Nuhu lalle akwai Annabi Ibrahim alaihi salam. To a wannan lafazi dai, ko kuma a wannan aya, shi'a yana nufin jama'o'i daban-daban ko ƙungiyoyi daban-daban. Wa hiya al-firqatul, wato al-muttafiqatu ala tariqin wa madhhabin min sha'ahu idza tabi'ahu. Wato idan aka ce a shi'a na nufin al-firqatul muttafiqa, wasu jama'a ko wata ƙungiya da ta yi ittifaki ko ta haɗu ala ɗariƙin, akan wata hanya, wata manufa, wa mazhabin, ko wata matafiya. Ina aka ɗauko aka asalin lafazin? An ɗauko asalin lafazin daga sha'ahu. Za a ce sha'a fulanun fulana, wato mana wane ya bi wane, mana ittaba fulanun fulanan, shine mana iza tabi'ahu. Wa summu shi'an. Me yasa a wannan aya aka kira su shi'an, ƙungiyoyi? Li'annahum taraku dinahumul qawima, domin sun bar addinin su na ƙwarai, addinin su na Allah da Annabi a Hausance. Wa tafarraqu fi turuqid dalali wal bid'i, sannan suka rarraba a cikin hanyoyin bata da kuma hanyoyin bid'a. Wannan shi yasa ana aka sifanta su da shi'a ko ashi'a. Na'am, Allah ya ce wa ma yatihim.
Wa ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un.
To al'ummai waɗanda suka ba wa shaidan ƙofa ya shige su, ya mamaye su, ya riba su da hanyar annabawa, Ya ƙawata musu ƙaryata Allah da ƙaryata annabawansa da ƙaryata littattafin da aka bawa annabawa domin su shiryar da su. Wato wani manzo bai zan yana zuwa musu ba face sai sun yi ta masa izgilanci. Wa ma kana yatihim min rasulin, babu wani manzo ko ma wane ne da ya zamanto yana zai ke musu, yana zuwa musu, illa face kanu sun kasance yastahzi'una bihi, suna masu izgile da shi. Kastihza'i qaumika bika, kamar yadda al'ummarka suke ma izgile ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Izgilin da kafiran Makka suke maka ko kafiran Larabawa da kake tare da su suke maka ba shine farau ba. Saboda haka kada ka yi mamaki, kuma ma kada ka damu da su, kai dai ka ci gaba da isar da saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka ka isar. Kowane manzo an samu fanɗararru cikin al'ummarsa da suka yi ta masa izgilanci. Malam ya ce wa haza tasliyatun lahu sallallahu alaihi wasallam. Wannan wato kwantarwa annabi ne sallallahu alaihi wasallam rai. Wannan magana Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta ne domin ya kwantarwa annabinsa sallallahu alaihi wasallam rai. Allah ya ce kazalika.
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Na'am, ai kaza da wato son wannan izgili wa annabawa, muke shigar da son izgili wa annabawa cikin zukatan mutanen da suka zaɓa wa kansu bin karkatacciyar hanya, sai su riƙa gani cewa wannan hanya da suka zaɓan ma kansu ta yi wa annabawa izgilanci, ta musu ba'a, ta musu abin nan yarfe da sauran abubuwa marasa kyau, sai su riƙa ganin cewa wannan hanya ita ce kyakkyawar hanya, iyazan billah. Ay mislu idkhalina al-istihza alladhi huwa walid at-takzib, kamar dai yadda muka shigar da wato istihza'i ko izgilanci da suke maka ɗin nan, wanda me ya haifar da wannan izgilanci? Abin da ya haifar da wannan izgilanci shine ƙaryata ka da suka yi, da kuma ƙaryata Ubangijinka da suka yi wurin aiko manzo da ya yi, wanda abin nan shine kai. Wannan ƙaryatawar tasu ita ta haifar da izgilancin da suke maka. Sun ƙaryata ka, suna gani kai ba manzo ba ne, amma kuma gashi kana cewa kai manzo ne, kuma tabbas kai manzo ɗin ne. Saboda haka dole a samu natijar su ci gaba da maka ba, su ci gaba da maka yarfe, ya abin nan yarfe, su ci gaba da cewa mutane ko gaya maka mahaukaci ne kai, ko wani ne wanda aka sihirce da sauransu. Ta kamar yadda muka shigar da wannan isgilanci cikin al'ummai karkatattu na gaba can can ko na baya can can a Hausance, to haka su ma waɗannan kafirin Makka wato aka shigar musu da wannan isgilanci a cikin zukatansu, suke ganin sa wani abun kirki ne, iyazan billah. Wannan kuma zai ƙara ba da natijar cewa la yu'minuna bihi.
لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
Na'am, saboda haka la yu'minuna bihi, ba za su yi imani da shi ba, ay adh-dhikri wal Qur'an, ba za su taɓa yin imani da Alqur'ani ba, ba za su yi imani da adh-dhikru ba. Adh-dhikru din shine Alqur'ani duka, ko kuma wazuzzuka da suke cikin Alqur'ani duka zai ɗauki wannan wato ma'ana. Wa qad khalat sunnatul awwalin, amma al'ummai da suka gabata karkatattu, waɗanda suka yi taiwa manzanninsu isgilanci, ba su kwashi kashin ba, ƙarshen su bai yi kyau ba. Mutanen Annabi Nuhu da suka zaɓan makansu yi wa Annabi Nuhu isgilanci, ƙarshen su ya yi kyau? Bai yi kyau ba. Domin ƙarshen al'amari suna ji suna gani, Annabi Nuhu nan da suke masa ba'a, da suke masa sharri da yarfe, da suke masa isgilanci, suna ji suna gani, Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su cikin ruwan tufan, shi kuma ya kuɓuta, yana cikin jirgi ba abin da ya same shi, shi da wanda suka yi imani tare da shi. Su kuma suna ji suna gani ruwan tufana ya halakar da su. Fir'auna da jama'arsa da suka yi wa Annabi Musa da Harun izgilanci, su ma ba su kwashi kashin ba. Lamarinsu ko ƙarshen lamarinsu bai yi kyau ba. Suna ji suna gani Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da Annabi Musa da wanda suka yi imani da shi, su kuma ya halakar da su cikin tekun Maliya. Haka mutanen Annabi Ibrahim, haka mutanen Annabi Hud, haka mutanen Annabi Salih, haka mutanen Annabi Shu'aibu, haka mutanen Annabi Lut da sauran annabawa. Shi yasa nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qad khalat sunnatul awwalin. Haƙiƙa sunnar Allah cikin shaƙiyan farko, wannan sunna ta Ubangiji ta gabata, kuma ba daɗi za ta musu ba, ko ba daɗi take musu ba. Ai sunnatullahi fihim min ta'dhibihim, na hanta irin yadda Allah madaukakin sarki yake azabtar da su, bi takzibihim anbiya'ahum, saboda irin wato ko saboda dalilin yadda suke, wato saboda dalilin ƙaryata annabawansa da suke yi. To wa ha'ula'i misluhum, su ma waɗannan kafuran Ƙuraishawa da suke ma izgilanci a Makka da kuma wato gefen Makka, su ma ƙarshen su ba zai yi daɗi ba. Suna ji suna gani, duk da irin yadda suke ji da bunƙasa da cewa suna da komai, amma kuma Allah zai walakanta su. Saboda haka su ma kuma sun walakanta a ranar Badar. Duk manya-manyan su, manya-manyan mujirman Makka, mafi yawan su an kashe su a yaƙin Badar. Suna jin suna gani, wasu jan samari, wasu jan mutane kaɗan da su ba su wuce 300 da kaɗan ba, wanda ba ma wasu cikakkun makamai ne a hannayensu ba, suka kashe su. Allah ya walakanta su a hannayensu. Allah ya ce walau fatana alai
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون.
To kun sa a karatunmu na jiya, a cikin isgilanci da suke wa siyakin isgilanci da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cewa, to ka ce kai ma'aiki ne na Allah, ka ce kai annabin Allah ne, mun san kuma mala'iku suna tare da Allah, kai kan ba nan aka haife ka ba, a gaban mu ka girma, kuma muna tare da kai, mun san iyayenka, abin da muke ci kake ci, abin da muke sha kake sha, suturar da muke sawa irin da kai ma ake sawa. Amma yanzu ko tsom ka zo ka ce mana wai Allah ya aiko ka. Idan da maganar ka gaskiya ce, ai da sai Allah ya turo ka da mala'ikun da aka san shi da su. Kana cewa kai manzon Allah ne, su kuma suka cewa mu ɗin nan mu ne mala'iku, kuma abin da Muhammadu yake faɗa gaskiya ne. Amma ka zo mana haka tsagoranka haka, kai da muka san ka tun da can kuma ba mu ga wani canji ba, ka ce mana kai manzo ne, ba za mu taɓa yin da ba Muhammadu. Abubuwan nan naka ba za mu taɓa amincewa da shi. To shine Allah madaukakin sarki yake mayar musu da martani a nan, yake cewa ai ba ma mala'iku ba, mu buɗe musu ma sama, ya zama yanzu suna da iko ko ta hanyar fuka-fuki ko ba fuka-fuki, suna da dama su tashi su shiga sammai su fito su yi duk inda suke so. Inda mun ba su wannan dama, ba wai mu saukar da mala'iku ba, da ba za su taɓa imani da kai ba, domin za su sake neman wani uzuri da za su bayar wadda zai karyata ka. Allah ya ce walau fatana alaihim ay lahum baban minas sama'i, da za mu buɗa musu wata ƙofa minas sama'i daga sama, fadhallu fihi ay fil bab, su yini su kwana, su yini su kwana, a samu kwanaki da yawa, a samu lokuta da yawa, suna kai kawo, su shiga sama su fito ba tare da wata matsala ba. Ya'rujun ay yas'udun, suna iya hawan sama lokacin da suka ga dama, sa'an nan su sauko ƙasa su yi duk abin da suke so. To da za mu musu haka, to za su yi imani da kai ba. Ga ma irin abin da za su ce, me za su ce Allah ramma?
لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
Na'am. Wannan wani uzuri za su sake kirkirowa har yanzu na cewa ba za su yi imani da shi ba. Allah ya ce laƙalu, wallahi da sun ce. Me za su ce? Za su ce innama sukkirat, ai suddat absaruna. Ah, Muhammad ya ce an buɗe mana kofan sama, muna shiga muna fita, amma wannan kuma anya ba sihiri ba ne, ba rufa ido ne wannan mutum ya mana ba? Domin asali ai mu kasa muke, amma yanzu gashi nan muna ganin muna shiga sama mu fita. Kai, Muhammadu nan lalle ya koyo sihiri, saboda haka sihirta mu yayi muke ganin muna shiga sama mu fito. Da abin da za su ce kenan, in ji Allah.
Allahu
Da qalu, da sun ce inna ma sukkirat, wallahi ai su. Na'am. Na'am. Wa in kunna, ko da mun kasance khayri nafsi da hadhihi al-ashya, waɗannan al'amura kana kace dai gashi muna hawan sama, wa nadkhulu as-samaa, muna shiga sama, lakinna na'lamu bi uqulina, amma lalle muna sani da hankali cewa annal hala bi khilafi, haƙiƙanin lamari sabanin haka ne. Ta kaka za a ce mutum zai iya hawan sama, zai iya shiga sama ya fito, ya shiga lokacin da ya ga dama, ya fito lokacin da ya ga dama? Kai, Muhammadu ya sihirce mu. Da abin da za ku riƙa faɗa kenan. Ai la haqiqata lahu. Sun maƙalu, a ƙarshe dai suka ce bal nahnu qaumun masurun mashurun, kai mu dai mutane ne kawai da aka sihirce. Ka annahum abrabu anil hasri fil ibsar, wato kamar wato sun juya baya kan cewa ba maganar gani ba ne, hankulan namu ma, tunanin namu ma an kau da shi. Kawai dai mu yanzu muna cikin harkar sihiri ne, ba maganar rufa ido kawai ba, amma sihirce mu gaba ɗaya, har ma abin ya shafi kwakwalen mu. Wa qalu bal jawaza zalika ila uqulina, wato wannan rufa idon yanzu ya zarce rufa ido, ya koma har ma sihiri, tunaninmu ma abin ya shafe shi, domin wannan abun mamaki ne, saboda haka babu gaskiya cikinsa, mun fada cikin sihiri ne. Ai bi sihirin, ko bi sihirin sana'ahu lana, hakan ya same mu saboda irin sihirin da shi Muhammad ya mana. Ai inna adama imanihim laysa li adami dalaili, saboda haka rashin imanin su da kai ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da alaka da cewa don baka kawo musu hujjojin da zai sa su yi imanin ba, bai da wannan alaka. Laysa li adami dalaili wa laysa yamna'uhum anil imani anna al mala'ikata la tanzilu fa su'uduhum ila as-samai ashaddu dalalatan wa alsaqu bihim an nuzulil mala'ika. Kaga da sun ce, kamar da muka karanta jiya, sun ce in dai har shi annabi ne ko manzo ne da gaskiya, da mala'iku ne za su sauko su riƙa gaskata shi, yayi magana su ce ya gaskiya yake, lalle Ubangijinmu ne ya aiko shi. Sai Allah ya ce a'a, ai ba ma saukar da mala'iku ba, ko ba su dama su riƙa yin abin da mala'iku suke yi, su riƙa hawan sama ya lokacin da suke so, su sauko lokacin da suke so, sai sun samo wa kansu wani uzuri da za su ce shi hana su wannan imani, kamar da aka yi bayani. To saboda haka abun ba maganar hujja ba ce, a'a, magana ce ta sun ba wa shaidan kawunansu, sai yadda ya ga dama yake yi da su, sun zaɓi hudubar da shaidan yake musu. Saboda haka dukkan wata aya da za a zo musu da su, ko ayar da ta zarce mala'iku su raka ka, to ba za su taɓa amincewa da kai ba. Shine ma'anar wannan.
Na'am.
Innama hum qaumul mukabirun, ay bila mubalatin bil haqqil wadi. Su mutane ne masu nuna wa gaskiya girman kai, saboda haka kullum wato ba sa damuwa da bayyananniyar gaskiyar da wani manzo zai zo musu da ita, ko wani mutum zai zo musu da ita, ba ruwansu, sun riga sun miƙa wa kansu shaidan, iyazan billah.
Malam ya ce summa innahum idza istamarru fi talabil ayati falyanzuru ila sama. Wato kamar a nan Allah madaukakin sarki yana cewa to gaya musu mana ya manzon Allah, idan sun nace cewa ba za su yi imani da kai ba sai ka kawo musu ayoyi ko alamomin da za su tabbatar da manzancinka, to gaya musu ku kwantar da hankali, ba ayoyi kuke so ba, ku lura da sama mana, ku lura da sama ɗin nan, irin ayoyi da ke tattare da ita, wannan ya ishe ku yi imani. Allah sai ya ce wala qad ja'alna as-sama
ولقد جعلنا من ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
في السماء. Allah ya ce wala qad haqiqa ja'alna mun sanya burujan wasu masaukai daban-daban fi sama'i cikin sama. Burujan ɗin nan ko masaukai na taurari ko mun sanya taurari su kansu buruj din a matsayin taurari su ko a matsayin hanyoyi na da taurari ke bi, hanyoyin da rana ke bi, hanyoyin da wata ke bi, hanyoyin da duniyar mu ke bi, hanyoyin da sauran duniyoyi masu motsi da muke ganin su a matsayin taurari a sama. Saboda haka buruj duk zai ɗauki wato wannan ma'anar. Allah ya ce hakika mun sanya burujan masaukai fis sama'i cikin sama, ay manazila mun sanya wasu masaukai tasiru fiha alkawakibu sab'atu da taurarin nan bakwai manya-manya suke gudana a kansu, irin su rana, irin hanyoyin da rana ke bi wurin gudu da yake yi. Duk da wasu masu kimiyya suka ce shi yana nan, rana ita tana nan ne ba gudu take ba, ita ma tana gudu, ita ma tana zagaya abin da take zagayawa, ana zagaya ta kamar yadda duniyar mu tana zagaya wani abu, su ita ma kuma wani abu na zagaya ta. Wannan shine abin da Alkur'ani ya zo da shi, kuma tabbas a kwana tashi shine abin da kimiyyar mutanen da Allah ya musu baiwar fahimtar abubuwa za su fahimta insha Allah ta'ala. Wato alkawakibus sab'a anan masu tafsiri da yawa suna fassara su da taurarin nan manya-manya, taurari manya-manya guda bakwai ɗin nan suna ɗauke da wasu taurari guda 12. Shine mana waya isna ashara inda almunajjimin, a wurin masana ilmin taurari, taurarin guda 12 ne. Ga su anan: alhamdu, tauraruwa da ake kira alhamdu, wasauru, da tauraruwa da ake kira athauru, wal jauza, da tauraruwa da ake kira aljauza, sannan wasuratan, da kuma tauraruwa da ake kira suratan, wal asad, da tauraruwa da ake kira al asad, was sumbula, da tauraruwa da ake kira as sumbula, wal mizan, da tauraruwa da ake kira al mizan, wal aqrab, da tauraruwa da ake kira al aqrab, wal qaus, da tauraruwa da ake kira al qaus, wal jadiyu, da jadiyu, wal dalu, da dalu, wal hut, da tauraruwa da ake kira al hut, guda 12. Alhamlu, as-sauru, al-jawza'u, as-sultanu, al-asad, as-sumbula, al-mizan, al-aqrab, al-qaus, al-jadiyu, ad-dalu, al-hut. To su kuma bakwai ɗin nan fa da aka ambata da farko, su kuma waɗanne ne su? Wal kawakibu sab'atu, su kuma taurari bakwai manya manyan, hiya su ne al-mirrikh, babban tauraruwa al-mirrikh, waz-zuhara, da babbar tauraruwa az-zuhara, wal atarid, da babbar tauraruwa al-atarid, ko adarid kawai ba tare da alif da lam ba, wal qamar, da tauraruwan nan wata da muke gani, wata, wa shamsu, da tauraruwan nan rana, ranan nan da muke gani, wal mushtari, da babban tauraruwan nan mai suna al mushtari.
Wa Zuhal ko Az-Zuhal, an fi kiransa da Zuhal, da babban tauraruwan nan Zuhal. Su ne guda nawa? Guda bakwai. To guda bakwai ɗin nan akwai ƙanana ƙasa da su kamar haka. Faƙalu, su masana taurari suka ce, Almirrikh, babban tauraro ko babban tauraruwa Almirrikh, lahul hamlu wal aqrabu, tauraruwa alhamlu wal aqrabu suna ƙarƙashinsa ko suna ƙarƙashinta. Wa zuhara, babbar tauraruwa Zuhara, laha thawr wal mizan, akwai taurari biyu cikin 12 ɗin nan da ke ƙarƙashinsa, su ne tauraruwa asauru da kuma tauraruwa almizan. Sai wa Atarid ko wal Atarid, babban tauraruwa Atarid, ita ma akwai wasu taurari biyu ƙarƙashinta, Aljauza wal Sumbula. Wal qamar, sai kuma babban tauraruwa wata ɗin nan da muke gani, wata, lahus saratan ko surutan, shi kuma tauraro ɗaya ne ke ƙarƙashinsa, suratan. Washamsu, sai babban tauraruwan nan ranan nan da muke gani, rana, ita kuma akwai ƙaramin tauraro ƙarƙashinta da ake kira Al'asad. Wal mushtari, babban tauraruwa al mushtari, akwai wasu taurari biyu ƙarƙashinta cikin 12 ɗin nan, su ne Alƙausu, tauraruwar Alƙaus, wal hutu, da tauraruwar Alhut. An rubuta a nan, ina jin kuren masu tsafi ne, tayo za a samu wasu littafai na wasu bugu na abin nan. An sake rubutawa wa zuhara. Wane ne wanda aka rubuta saɓani wa zuhara a wurinsa, a cikin bugunsa? To wannan kure ne dai na ɗabi'i. Wa zuhal ne, babban tauraruwa Zuhal, sai a goge zuhura, zuhara, a sa Zuhal. Wa zuhal, tauraruwa, babbar tauraruwa Zuhal, lahul jadiyu waddalu, a ƙarƙashin sa akwai taurari biyu, aljadiyu waddalu. Wannan masu tafsiri da yawa abin da suke ambatawa kenan. Amma shehin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana da wani zaɓi, ga zaɓinsa. Ya ce wa ana, ni Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya ce ni a raha, ni ina ganin taurarin nan da Allah ya magana da su, ya ce walaƙad ja'alna fis sama'i buruja, abinda Allah yake nufi a nan shine, wallahu alam, Allah dai shi ya sani, ni ina ganin majami'un nujum, wasu matattara matattara ce na taurari da muke gani a sama. Wasu idanunmu na iya ganin su, wasu idanunmu ba iya ganin su saboda nesa da suke da mu. Matattarar taurari, matattarar taurari, group group group, suna da yawa, ba su da iyaka. A saurari maganar malam da kyau, ina ga nema hankali na fi kawo maganar tasa. Ya ce majami'un nujum, matattari ne na taurari, li'anna lin nujumi majami'a, domin taurarin nan suna da matattararsu daban-daban daban-daban daban, suna nan group daban-daban daban. Wa kullu majma'in, kowane group ko kowace matattara, ya hatawi ala jumlatin min nujum, yana hada wata jumla ko wani adadi na taurari, la ya'lamu adadaha illa Allah, ba wanda ke sanin yawan adadinsu ko iyakacin adadinsu sai Allah madaukakin sarki, alladhi khalaqaha, Allah nan da ya halicce su. Wa kullu majmu'atin, sannan kuma kowane group na taurari, in ji malam, to ya duru ba'daha haula ba'd, sashin suna zagaya sashi, ala nizamin badi'in, a bisa wani kyakkyawan tsari na Allah da ba a samun mushkila a cikinsa. Tauraruwar duniyar mu ɗin ita kanta tauraruwa ce, tana zagayawa da sauri. Duniyar mu tana zagaya me? Tana zagaya rana, tana zagaya rana da sauri, sannan kuma tana zagaya kanta yadda mazari, ka san kada mazari, mazari yana zagaye kansa ai. Ta yi kuma iya zagaye wani abu har yanzu, ya dan zagaye wani abu.
To yanzu duniyar mu ɗin nan a guje tana zagaya rana a guje. Tana zagaya rana sannan kuma tana zagaya kanta. Amma saboda tana kan wani tsari kyakkyawa, mu ba ma jin wani motsinta. Mu muna ganin ta normal. Mu yi noma cikinta hankalin mu a kwance. Mu tona ramuka da muke so. Magana ta Sheikh hankali na ya kama ita tafi dacewa sosai. Amma maganar a ce ko taurari kaza ko iyakacin su 17 ne su ne manya, sannan akwai kuma 12 da suke ƙarƙashin bakwai ɗin nan. Su dai masu ijtihadi sun yi ijtihadin su, amma a bar maganar haka sannan a dunkule Allah kaɗai ya san iyakacin su. To ina ga wannan magana ta fi kusa da gaskiya. Allah ya saka wa shehinmu da alheri.
Amin.
Allah ya ce wa zayyanaha ay as-samaa, kuma mun ƙawata ita saman da muke gani haka, muke ganin taurari suna ƙawata ta. Ay as-samaa ay bitilkal kawakib, mun ƙawata ita samar da waɗannan taurari fi ru'yatil aini, a bisa yadda ido ke gani. Muna ganin a ya yadda idanun muke gani a matsayin ado muke gani, ga sunan gwanin sha'awa, musamman a cikin duhu ne haka za ga taurarin sun yi ta bayyana abin sha'awa, haka idanun muke gani. Shine ma'ana lin nadirin, ga masu kallo. An fahimta? Ay li kulli man yanzuru, ga duk wani wanda zai dubi waɗannan taurari, wa yara, ya zai dube su, zai kura musu ido kuma ya gansu ya fahimta. Ai ma fi sama, abin da ke cikin sama, min kasratiha, na daga irin saboda irin yawan taurarin, wala ma'aniha, da kuma irin hasken su, wa intishariha, da irin watsuwar su, fi kulli nahiyatin, ta kowane gefe, min nawahi sama, a gefen sama, kamar yadda idanun muke gani. Wa kibari hajmiha, da kuma irin girman jikinsu a ainihin yadda suke. Ta yi na idanun muka daga ido muka wata tauraruwa yar karama can, alhali ta raba duniyar mu, girmanta ya kai duniyar mu so miliyon. An fahimta? Yawwa. Shine wa kibari hajmiha, da girman jikinta, wa sur'ati sairiha, da kuma irin saurin tafiyarta. Mun ce wannan duniyar da muke gani, saurin gudunta da take zagaya rana da saurin gaske, Allah ne kawai san iya wannan saurin. Wata qallubiha, da kuma irin take jujjuyawa baina aflakiha, tsakanin hanyoyinta, ma'a tawazuniya, kuma tare da kasancewa tana cikin balance. Ba za a ce yanzu ta karkata za ta rushe akan mutane ba, ko yanzu aka ce rana wata za ta rushe, ai kaga mun shiga uku. Ko a ce rana za ta rushe, ina za mu sa kanmu? Kaga ba wani mai motsi a cikin mu, narkar da mu kawai, nika mu za a yi lokaci guda. Amma duk da wannan girma da suke da shi, suna tafiya cikin balance, ba su da matsala, ba mai sukutowa ya faɗo. Shine ma'a tawazuniha fi amakiniha, wato kasancewansu cikin balancing a bigiren da suke, wa adami tasaqudi ba'dha ala ba'd, da rashin faduwan sashin su akan sashi. Har yanzu kuma sai Allah ya ce wa hafiznaha. Na'am.
Karatu.
Ko ka karanta? To. Wa hafiznaha, sannan kuma mun kiyaye ayas sama, mun kiyaye ita samman, bishuhubi, da yulan taurari da muke jifan shedano da su domin mu kona su ko mu lalata su. Ay min kulli shaydanin, ko? Wa hafiznaha, mun tsare su, mun tsare ta ita samar, min kulli shaydanin, daga dukkan wani shaydani, rajimin, abin jefewa, ay marjumin, jefeffe. Ay yadkhulu shaydanu fi samai fa yudannisuha. Ay li alla, kai li alla. Ku sake dubawa wanda suke da nuska. A nuska ta an ce marjumin ay yadkhulu shaydanu fi samai. Tayo li alla yadkhula shaytanu fi samai. Me aka rubuta abin nan? Ko ba ku bin abin sosai, principal? Ha, ta. Allahu alam, ni na ga akwai wani abu, wani harafi da aka shafe da ba a samu aka rubuta shi ba a nan.
Ana nufin marjumin li alla yadkhula ash-shaytanu fi sama, domin kada shaytan ya shiga cikin samman. Shi yasa aka ce an tsare shaytan, an tsare sama. Fa yudannisaha, wato ya sa ta yi dotti, ya kawo mata dotti. Ai bi kufrihi, da kafurcinsa. Saboda haka fahiya mudahharatun min ash-shirki, ita sama ɗin nan an tsarkake ta da fadawar wani abu na shirka cikinta, ko zuwan wani mai shirka cikinta, an tsarkake ta da wannan. La yu'badu fiha ghayru Allah ta'ala, ba a bautan wani Allah a cikin wannan sama ko a cikin waɗannan sammai. Sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba da ke faruwa, wanda kuma wannan ba wai shiga cikin samman domin a ɓata su ba ne. Ka karanta illa man istaraka sama?
Na karanta.
To, shine illa man istaraka sam'a, sai dai daga cikin shaidanun wanda suka ɗan saci, suka samu satar wani abu na jin wasu maganganu ko karɓan wani umarni da mala'iku suke yi daga Allah Maɗaukakin sarki, ko sauraron wani umarni da Allah Maɗaukakin sarki yake bawa abin nan mala'iku. Shine ma'ana man istaraka sama, sai wanda ya ɗan sato wata ƴar magana, wanda nan ma ga abin da zai same shi, shi shaidan ɗin ko su shaidanu. Lakin sai dai man istaraka sama ay hafizahu min aljinni, ma'ana Allah madaukakin sarki ya tsare sammai daga aljanu, sai waɗanda za su ɗan saci wata magana. Idan suka masu ɗan satar wata magana, in suka saci abin da suka ɗan sata, ga abin da zai same su. Fa'atba'ahu shihabun mubin, sai wata yular tauraruwa da aka tattalinta domin waɗannan shaidanu, nan da nan sai ta bi shi ko ta bi su ta ƙoƙƙona su. Shine mana fa'atba'ahu shihabun mubin. Ay lahiqahu kawkabun, sai wata tauraruwa ta riske shi, shi shaidanin da ya ɗan sato wata magana, sai tauraruwa ta riske shi. Ai sinanun, wani mashi na tauraro wanda zai halakar da shi ya riske shi. Au shu'latun, ko wata yular wuta ta tauraro ta riske shi. Ai minhu yudhi'u, wato daga wani abu na tauraro kenan da ke haske, idan ta riske shi ko ta bi shi, yuriquhu, ko ta ƙona shi, shine ma'ana yuriquhu. Au menene? Au yasqubuhu. Idan aka ce abin nan saqaba shay'u shay'a, wato wani abu ya kekketa wani abu. Asalin asakbu huji, amma aka ce saqaba shay'u shay'a, wato a Hausance kamar ka ce wani abu ya kekketa wani abu, shine ma'ana aw yasqubuhu, ko ta kekkece shi, shi wannan shaidani, ita wannan yolan da Allah zai jefo. Aw yakhbuluhu, idan aka ce abin nan khabala shay'u shay'a, bi ma'ana afsadahu an tariqil qat'i, wani abu ya lalata wani abu ta hanyar yayyanke shi. An gane? Wato tauraruwan nan da za a jefo wa wannan shaidani ko waɗannan aljanu shaidanu da suka ɗan sato wata ƴar magana, ko dai ta ƙona su gaba ɗaya, ko ta yayyanke su ta naƙasa su, ko ta ɓaɓɓarka su, yawwa mu ce ɓaɓɓarkawa, ko ta ɓaɓɓarka su. An fahimta? Wannan masu tafsiri sun yi ta kawo wannan. Shi ma malam ya ɗauko su ne daga wasu lafuzan da masu tafsiri gabaninsa suka yi amfani da su, da suka ce abin nan fa'adba'ahu shihabun mubin ɗin nan yuhriquhu aw yasqubuhu aw yakhbuluhu. Wa dhalika, yadda lamarin yake kuma shine anna shayadina ko inna shayadina, su shaydanu lallai kanu sun kasance la yujabuna anis samawati. Asalin farko Allah bai hana su iya hawa sama ba, iya hawa sammai ba. Asalin lamari kenan, suna iya hawa sammai. Fa yadkhulunaha, suna iya shiga sammai.
Wa yatuna bi akhbari, har su zo da wasu labarai da suka dan tsinto daga can sammai. Bi ilal kahana, zuwa ga bokaye. Falamma wulida Isa, lokacin da aka haifi Annabi Isa alaihi salam, me ya faru? Muni'u min thalathi samawatin, sai aka hana su shiga sammai uku cikin sammai bakwai ɗin nan. Ba sa iya shiga sammai uku cikin bakwai. Shine muni'u min thalathi sanawatin. Walamma wulida Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da aka haifi Annabi Muhammad kuma sallallahu alaihi wasallam, muni'u min as-samawati bi ajma'iha, sai aka hana su shiga dukkan samman ma gaba ɗaya. Sun masaru, da yake ba za su iya shiga ba, sai suka zamanto sai dan sada da sada da haka, sai ƙoƙarin su dan sato wasu ɗan maganganu. Nan ma kowa barin su ake ban nan da nan sai a jefo musu wata yular tauraruwa da za ta kokkona su ko ta babbarka su ko ta abin nan ta yayyanke su. Sun masaru yastariquna sama ay almasmu'a, suna dan sato ɗan abubuwan da mala'iku suka ji daga wurin Ubangiji. Sa'an nan fayuru mauna bishuhubi, sai a jefo su da yulayen wato taurari. Na'am.
والأرض
Kana da sauran lokaci? Na'am. To, bismillah.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون.
To har yanzu ga wata aya da kafirin Makka ya kamata su riƙa lura da ita idan ayar suke buƙata. Yanzu an yi bayani a sama akwai ayoyi, su lura da su domin su gaskata Allah, su gaskata manzon su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan akwai wata aya ma daban tare da su a ƙasa. Ga ta nan. Ay wa khalaqna ayatan ukhra. Mun kuma halicci wata ayar daban. Ita ce al-ard. Al-arda madatnaha, ga ta nan mun shimfiɗa ta, ay wasa'naha, mun yalwata ta, hatta annaha taraha al'uyunu mabsutatan, har dai wato idanuwa suna ganin ta kamar wata shimfiɗaɗɗa.
Ce daga wannan ayan ya isa. Ce daga wannan ayan yayi ba?
Wa alqaina fiha rawasiya, sannan muka jefa wasu manya-manyan duwatsu a kanta ko cikinta, ai jibalan thawabita, muka jefo wasu duwatsu tabbatattu, da Allah ta taharraka, domin kar ta riƙa motsi, ko idan ta yi motsin wa taksifa bi aliya, har ta kisfantar da ko ta juya waɗanda suke kanta, mu kenan.
Samu ruwan nan yanzu ba ni wannan ɗan sha kaɗan ya.
Kuma wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun, sannan muka tsirar da dukkan wani abu wato mai balancing, dukkan wani abu wanda yake gwadajje, wanda aka yi halitta shi wato cikin wani mizani na musamman wanda yake tafiya bisa tsari. Duk kayan tsirrai da muke gani na suna tafiya bisa tsari ko?
Ahmad yana Ahmad yana nan kuwa?
In ka shuka dawa, dawan za ta fito.
Ahmad.
Ka shuka gero, gero zai fito.
Yau.
Ka shuka maiwa, maiwa ce za ta fito.
Mun tashi.
Idan gyaɗa ce, gyaɗa ce za ta fito.
Za mu shiga fim.
In wake ne, wake ne zai fito. Wani wata 2 zai iya nuna, wani wata 3 zai iya nuna, wani wata 6, wani sai ya yi shekara. Gwargwadon dai kowanne ne a bisa tsari yake tafiya. Wannan ai babbar aya ce, su lura da wannan domin san girman Allah da kuma wato gaskiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ma'lumin muqaddarin inda Allah, wato sananne kuma abin kaddarawa inda Allah, wurin Allah. Fa ya'lamu al-qadra alladhi yahtaju ilayhi an-nas, kuma duk abin da yake tsirarwa ko ruwan da yake saukarwa daga sama, Allah na saukar da shi ne iya yadda mutane za su iya ɗauka. Amma in kun sani, ana iya cikin awa 22 Allah Maɗaukakin sarki ya yi ruwan da zai halaka duniya gaba ɗaya, ko ba haka ba?
Tabbas.
Ko a cikin ƙasa da haka na awowi. Amma sai Allah yana kawo mana abin daidai wa daida yadda za mu ci gaba da rayuwa a wannan duniyar. To babu shakka wannan aya ce babba. Ina ga sai mu tsaya a nan ko? هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mun fara samun tambayoyi ne? To madalla. To mu ya nuna mana gaskiya gaskiya ce. A jiya abin nan dan majalisar mu na Jalingo ta farko, Honorable Sarki Adamu abin nan Sunkani ya min magana cewa ya yi wa masu mulkin jiha magana game da maganar dokan nan da ake cikinta na hana masu haya da baburan napep in ƙarfe 8 ya yi, cewa a sassauta a ƙara zuwa ko ƙarfe 10. To kuma ya ce sun amince. Ba mu sani ba abun ya kankama, an fitar takarda officially, abun ya kankama
Sun sanar, amma sun tsorata, sun ki fitowa.
cewa zo
Dalilin jami'an tsaro na kama su. Amma
To dama jami'an tsaron ba doka ne da gwamnati ta sa suke abin nan ba, abun kuma ya zama na cutar da mutane ne ko neman kuɗi.
Ba ne ba su media sun san me ake yi. Da daddare na ake gaya ma wasu su ba.
To almuhim dai na san su shugabannin Muslim kansa su ma suna ƙoƙari ta yadda ma a daren Ramadan ko a watan Ramadan bai kamata a ce ma an yi wata doka ba ta sanya wa masu taksi cewa ga lokaci kaza. A bar duk dare a riƙa watayawa sosai, domin muna da a riƙa kai kawo cikin yanci nake nufi, masu taksi da kowa da kowa, saboda daren goman ƙarshe an sani muna da tahajjud da sauransu. Saboda haka mahukunta su sake nazari, ya kamata a ce dukkan daren Ramadan ya zamanto a ɗage mana wannan doka. Allah ya taimake mu. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala.